Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan sanda sun ceci Musa Mai Sana'a da ƙyar a hannun fisatattun matasa yayin da ya je tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a jihar Katsina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. 'Yan sandan jihar Katsina sun yi ƙoƙarin wurin ceto jarumin Kannywood Musa Mai Sana'a da ƙyar a hannun fitattun matasa yayin da ya je domin tallata Bola Ahmed Tinubu a jihar. A wani bidiyo da yake yawo an hango jarumin fina-finan Hausa Musa Mai Sana'a ya hau saman ƙofar shigar jihar Katsina, wato Welcome to Katsina, yana ƙoƙarin tallatawa al'umma da ke wajen gwamnatin APC, sai kwasam wasu fisatattun matasa da ke wajen suka koma cewa karya ne, ba ma yi, wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru. Daga bisani kuma aka gano shi a wani bidiyo jami'an tsaro suna kewaye da motar da yake ciki don gudun kada a lakaɗa masa duka. A wani hannu kuma ku ji mutane biyu sun rasu yayin da wasu suka jakata sakamakon hatsarin mota da ya rasa da tawagar yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban karamar hukumar Misau Salihu Husaini Hardawa a hanyar Hardawa zuwa Gwaram na jihar Bauchi. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin bayanin da daraktan yaɗa labaran hukumar Misau Muhammad Sale Gariyo ya fitar. Sanarwar ta ce waɗanda suka rasu su ne Malam Mamman Sani Mai Sha'i da Malam Ibrahim Juji Odila, yayin da wasu daga cikin mutanen da hatsarin ya rasa da su suka samu raunuka. Wasu bayanan da Arewa Update ta samu sun bayyana cewa waɗanda suka jakata suna samun kulawa a asibitin Federal Medical Center Misau da ke Azare. An gudanar da jana'izar mutanen biyu a Hardawa ranar Lahadi 16 ga watan Agustan 2026, inda wasu shugabanni da al'umman yankin suka halarta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.